Ilimi hasken rayuwa. Mai martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman, kana mataimakin majalisar sarakunan jihar Yobe, ya ja hankulan mawadata da su riƙa tallafawa makarantu. Ya yi godiya ga Dr. Yerima Lawan Ingama, tsohon ministan kuɗi kana Matawallen Bade, bisa irin gudunmuwar da yake bayarwa a Nurul Islam.
Duk abin da kai wa ɗanka, matuƙar ilimi ka bashi, to sauƙi ne fa, nauyinka ne fa ka sauke, kuma wajibi ne a kanka. Kuma duk abin da ka kashe wa ɗanka don ka bashi ilimi, ba ka yi asara ba. Balantana ma a ce wannan ilimin na addini ne. To wannan an haɗa duka, ga ilimin addini ga kuma na zamani. Ni na zamani na sana'a ne, shi kuma ilimi na addini ya amfane ka a nan gidan duniya kuma ya amfane ka gobe kiyama.
A nasa ɓangaren, Dr. Yerima Lawan Ingama, Matawallen Bade, tsohon ministan kuɗi, ya ce za su ci gaba da tallafa wannan makaranta, kane buƙaci iyaye su rinka saka 'ya'yansu a makarantu.
Kullum ci gaba take yi, musamman bana. Gaskiya zan ce ma abin da muka gani ya fi na bara. Kuma muna gode wa Allah, muna gode wa iyaye. Iyaye su suka ba da haɗin kai da taimako a gida. Nan a nan muna karatu, in an koma a gida ma akwai abin da iyaye suke yi su sa mutane himma na wannan karatu, shi yana taimakawa. So muna gode wa iyaye.
Shugaban ƙaramar hukumar Bade, Honorable Ibrahim Babagana Yurema, ya ce Nurul Islam tabbas tana da ɗalibai masu hazaƙa.
Mai martaba, wayannan yara da suka samu Alkur'ani kusan tun daga farkon makarantar nan zuwa yanzu, kamar yadda aka bani a rubuce, an samu yara daban-daban guda 85 wanda suka samu hadda na Alkur'ani mai girma. Mai martaba, wannan nasara ba ta kowa ba ce, taka ce.
Sakataren ma'aikatar kula da harshen Larabci da ilimin Islama a jihar Yobe, Dr. Umar Abubakar, ga yadda yake cewa.
Haddace Qur'ani kamil a kowanne su, insha Allah mun yi alkawari za a ba wa kowanne guda ɗaya saboda albarkacin Alkur'ani mai girma. A madadi na mai girma gwamna Alhaji Dr. Honorable Mai Mala Buni, wanda yake da kishin ci gaban addinin Musulunci da kuma yana so ya ga an ƙarfafa ɗaliban ilimi na addini su koyi su yi haddan Qur'ani da kuma koyon Larabci, wanda kowanne su wanda a wannan fannin da muke jagora wannan ma'aikata mai albarka ISEF, insha Allah kowanne su za mu karama su da naira 20,000 20.
Shugaban makarantar Awal Muhammad Sani da Alhaji Abubakar Bukari sun yi ƙarin haske.
To alhamdulillahi, an samu nasarori da dama a cikin wannan shekaru 11. Daga cikin nasarori da aka samu shine ba a taɓa samun ɗalibai da suka haddace Alƙur'ani masu yawa kamar wannan shekara ba. Kullum ana samun ci gaba ne. Bana mun samu ɗalibai guda 19 da suka haddace Alƙur'ani a cikin yara 100 da ake yaye su a yau ɗin nan. Kuma mun samu yara 68 da suka haddace uzubi 40 zuwa uzubi 50. Alhamdulillahi, mun samu kuma yara guda 20 da suka haddace uzubi 30.
Wannan makaranta ta samu ci gaba da riko na gari saboda zamanta a ƙarƙashin mai martaba Sarkin Bade. Mai Bade, duk wani abu da ake yi na gata a makaranta yau wannan makaranta. Mai girma Mai Bade, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara muku ƙwazo da himma wajen aikin talakawa. Matawallen Bade, mutane da yawa sun yi magana sosai, kuma Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wani alheri da ka asasa, Allah ya kare masa albarka.
Ado Yaro Gashuwa, Bakan Damiya TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.